Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Wa Gari Ya Waya, kashi na 15 na marubuciya Maryam Ibrahim Iti, wanda ni Mama Ali nake karanto muku. Ina la'asar na ji yaran gida suna ta da zuwa, sai da Tahir ya shigo na gane shi suke yi wa. Sai kuma da na shiga wurin Hajiya kai mata abincin dare, sai na ga aikin da ake yi. Wata hita da room heater ake sanya mata. Ɗan murmushi ne a raina na ce sayan su kenan ya kai shi Kano. Sai da muka nutsu a makwancin mu yake shi min albarka, wai na tunasar da shi abin da yake wajibinsa ne. Ana gobe zai koma Kaduna da safe, duk da nauyinsa da nake ji, sai da ya gane ɓacin raina. Wannan ranar ban je ko ina ba, muna ɗaki, sai dai ya fita sallah ya dawo. Ya dawo sallar isha'i aka kira wayarsa, ji ne yana cewa ka shigo kawai. Da shigowar bakon miƙewa yayi suka tafa. Yana mai shegantaka, yaushe ka shigo gari? Tahir ya ce wa bakon nasa, da magariban nan mutumina, ai ina sauka nake jin kana garin nan har sati 2. Shi yasa ko abinci ban tsaya ci ba, nace bari in zo in ga wannan amarya da ta iya riƙe ka har sati 2. Tsiya ya shiga yi mishi, shi ma yana ramawa. Wa ya ce maka ban taɓa yin sati 2 a kankara ba? Haba abokina, ai rabonka da ka zo ka daɗe, ina ga tun kana sakandare idan ka zo hutu. Dariya suka yi, na ce mai sannu da zuwa. Ya juyo, ya haƙuri amaryarmu, ya amarci. Na gaishe shi, ya ce a yi min afuwa, ban samu halartar ɗaurin aure ba, muna wurin neman kuɗi. Na ce da fatan an dawo lafiya, ya ce lafiya ƙalau. Tahir ne ya buɗe abinci, bismillah. Kallon abincin yayi, anya kuwa ana ci abincin nan? Ni ma nawa yana can gida. Dan yau ni ma dai ango nake, kar in ce in kasa cin nawa ai mini bore. Ya ce ci kawai malam, na raka ka har gaban Saratin. Dama ai na ce kai mijinta ce ne, kullum kana fama da mace ɗaya. Sai da ya cika bakinsa da abinci ya ce dole kai ta zama abokina, ko da wannan daddaɗan abincin ai a riƙe ka. Ya ce kai dai ka sani kawai. Cewa ya bashi ruwa, ya miƙo mishi ruwa mai sanyi. Sai da na je kicin na koma na dubo farfesun ɗanyen kifi da na ɗora. Ji na yi shiru, Tahir ya ce wai me kike yi ne? Na ce ina duba girki ne. Na shiryo musu, na ɗauko maganar da na ji suna yi cikin rage murya ta sa ni tsayawa na kasa kunne. Wallahi kar ka ga magiyar da Latifa take min in kawo mata kai. Har kuɗi ta bani, na ce ta riƙe kuɗinta, za ka same ta har inda take. Ai kam za ta daɗe ba ta ganni ba abokina. Tahir ya bashi amsa, ya ce a'a dai abokina, ƙarshe dai amarci ne yanzu yake ɗiban ka ya riƙe ka, ba za ka gane ba kai kam. Tahir ya ce mishi. Sallama ne musu, na ajiye musu farfesun, sai na ji sun sauya hira zuwa ta wurin aiki. Miƙewa ne Tahir ya ce ina zaki? Na ce zan kwanta ne. Agogo ya duba ya ce kwanciya ko tara bata yi ba. Shiru ne ya duba abokin nasa. Yau tun tashin ta fushi take ta faman yi saboda gobe zan tafi in bar ta. Ya ce kawai ka tafi da abarka. Kai ya girgiza, idan na tafi da ita can su nawa kenan suke jira na. Ka san Basma ma ta dawo Kaduna, an maido ta aiki nan. Nan kuwa ita kaɗai ce. Dariyar shakiyanci abokin ya saki kafin kuma ya ja bakinsa ya shiru. Can kuma sai na ji ya faɗi wata magana ƙasa-ƙasa. Jin furucin sabon ko tsaya ce mishi sai da safe ba, na shiga da sauri har ina tuntuɓe. Tahir ne ya dube shi, kalli yadda ka kore min amarya, kai ma ai sai ka tashi ka tafi. Dan ka san ango baya doguwar hira. Dariya ya rena buga kafa, Allah sarki, ni daɗin abin da ya ni ma Allah ya sa ina da matar nan. Yau da na mutu saboda takaici. In ka gama amarcin muna nan muna jiran ka. Duk da dai har na fara tunanin duk aurenka ban ga wadda ka ruɗe har kake min irin wannan maganganun da kake yi min yau ba. Anya kuwa? Tahir ne ya buɗe ido ya ce anya me? Sharrin ka dai kai zai kashe. Tare suka fita suna hira irin ta abokai ana dariya. Kwanciya ne cikin jujjuya maganganun nasu. Ban so zuciyata ta yarda da zargin da take na jin zantuttukansu ba. Ina ta kokawa da zuciyar tawa ya shigo. Gadon ya zauna ya riƙo hannuna na tashi zaune. Sannan yake bani labari, wannan din da yake gani abokina ne tun na ƙuruciya, sunan shi Shehu. Motar tanka yake tukawa na ma'aikatar mu. Da safe ma da muka tashi fuska ta ba walwala, ina haɗa mishi abin karyawa sai rarrashi na yake. Ganin ina hawaye sai ya miƙe Kayana ya soma haɗawa. Da na ce menene, ya ce tafiya za mu yi. Na saurin kallon sa, tafiya kuma zuwa ina? Gida ya ɗage min, Kaduna. Ido na zaro, ba za ni ba. Dole kuwa ki je, dan ba zan bar ki kina kuka ba. Share hawaye na ce to ka yi haƙuri, na daina. Hannuna ya kamo muka zauna bakin gadon, maganganu masu daɗi yake faɗa min har sai da ya ga na haƙura da gaske. Sannan ya ce na raka shi wurin hajiyarsa. Na raka shi suka yi sallama, sai dai duk yanda ya so in mishi rakiya wurin motarsa kasawa ne. Dan duk mutanen gidan sun fito za su yi mishi bankwana. Gadona kawai na haye na koma na kwanciya ta. Wannan ranar ban fito ba, sai dai in tashi in yi sallah in koma in kwanta. Ban tabbatar da shakuwar da na da shi mai yawa ba ce sai da ya tafi ya bar ni. Haka na koma kan al'amuran da nake yi, amma kewar Tahir na tare da ni. Duk kuwa da yawan wayar da muke yi. Ranar da ya kwana 3 da tafiya, ina ɗakin Hajiya ina mata goge-goge. Na ɗaga receiver na ɗaga don in goge kasanta, wasu hotuna suka bayyana. Cikin mamaki ina duddubawa da abin da na gani a cikin wata budurwa ce jikin hotunan mai matuƙar kama da Tahir. Dan dai kawai ta ɗin mace ce. Duk a 'yan uwansa ban ga wanda suka yi kama haka ba. Duk Hajiya suka biyo, shi kuma Tahir da mahaifinsa yake kama. Na akwai hoton mahaifinsa kafa a falon Hajiya. Yarinyar yayansa da ke zaune a falon na nuna ma hoton. Salma, wace ce a hoton nan? Tasowa ce daga inda take tana leƙen hoton ta ce Anti Hadiza ce, ita ce autar su babanmu. A ina take? Na tambaye ta cikin mamaki. Dan ni dai ban taɓa jin wanda ya maganar ta ba. Ta yi aure ba daɗe ba, mijin ɗan Nijar ne, ya tafi da ita can. Shiru na yi cikin mamaki ina ƙara duban hotunan. Da daddare na kai ma Hajiya hira. Akwai jikokinta a ɗakin suna kallo, ni ba kallon nake ba, wata 'yar wansa da ke fama da ɗan uwanta ya koya mata karatu. Amma ya ƙi kula ta, ganin har ta soma hawaye sai na ya fito ta. Tana zuwa a hankali na shiga koya mata har ta gane, na nuna mata ta yi aikin da aka ba su a makarantar. Tun daga ranar duk wanda bai gane aikin da aka yi musu ba sai ya zo wurina. Iyayen ma samu na suka yi suna so riƙa koya musu karatu. Na ce ba damuwa, sai su zaɓi lokacin da suka ga ya dace. Na riƙa yi musu. Da Tahir ya samu keɓewa zai kira ni. Bai zo ba sai da ya samu kwanaki 12 da tafiya. Ya ce min gashi nan zuwa. Na haka shiri sosai na yi na tarasa ranar da zai zo, tunda na tashi ban koma ba. Sai da na gyara ko'ina kafin na shiga girki. Dambu ne na shinkafa, sanin shi ɗin mai son cin nama ne kamar yadda hajiyarsa take, ya sa na tanadi kazata. Domin na gyara ta ne mai dahuwa irin ta 'yan gayu wacce na koye ta kala-kala. Haka ne mushi abinci mai rai da lafiya. Na ɗauki na Hajiya na kai mata ɓangaren ta, ina kammala wanka ne na gyara jikina sai da ko'ina ya ɗauki ƙamshi. Na shirya cikin doguwar riga. Ban je ɓangaren Hajiya ba, a ɗakina ne zamana. Isowar yaran da ledoji ya bani tabbacin ogan ya iso kenan. Ya ɗan jima bai shigo ba, na san ya shiga wurin Hajiya ne. Ƙamshin turarensa na fara shaƙa kafin na ga shigowarsa. Jamfa da wando ne sanye a jikinsa da wata ɗanyar shadda na wata ɗanyar shadda. Farin gilas ɗinsa na rai da rai manne a idonsa. Mayatattun idanuwan nan nasa a kaina suke, nawa idon duk yanda nake son na kalle shi sai ya dabarbarta ni. Kawai sai na samu kaina da zubewa a gabansa. Ya ɗago ni ya ja ni ya rungume ni. To menene haka kuma daga gani na sai ki wani sunkuyi da kai? Don murna ce haka? Abincin shi na shiga jera mishi. Ya zauna ya ci. Sai la'asar ya tashi ya tafi masallaci. Kwanaki 3 ya tare da ni, kwanukan da sun yi mana daɗi. Ranar Monday da sassafe ya sammakon tafiya. Ko da na tuna mishi mayar da ni dutsen ma ɗaure fuska yayi. Dole na haƙura. Haka yake yi, sai ya zo Friday ya koma Monday, har na samu wata 2 kafin cikar watanni 2 nan na samu ziyarar 'yan uwana dukkaninsu har da matan yayyena. Hafsa ma ta zo sau 2, lokacin kuma Ramlat ba ta da lafiya, sai dai koyaushe tana ce min tana nan zuwa. Wani zuwa da ya yi zai tafi na raka shi wurin Hajiya. Zai mata sallama yake ce mata sati mai zuwa insha Allah zan tafi da Ummul Khair Kaduna. Hajiya ce ta ɗan yi jim kafin ta ce ni na zata ka bar min ita a nan kenan. Ya ce na dai bar ta ne ta ga dangi na ta saba da su.
Sai ga Hajiya tana matsar ƙwalla, yana ba ta haƙuri. Saboda Allah ka san babar min ita za ka yi ba ka kawo min ita. Sai da na shaƙu da ita, yarinya mai hankali da kirki da ganin girman mutane. Allah kaɗai ya san ƙaruwar da mutanen gidan nan suka samu zuwanta. Kaga ga karatu tana koya musu su da yaransu. Daidai da girki zuwanta matan nan sun gyara girkin su. Ga ta bata da rowa, komai ka kawo sai ta kai ma kowa. Ni nan abin da nake so shi za ta girka mani kullum, sai ta dafa min nama, ta gyara min ɗaki, ta kwance min kai, ta yi min kitso, zannuwa na ta wanke min. Sai ta shiga kuka sosai tana fyace majina. Ya ce ki yi haƙuri Hajiya, na yi wa Fati magana, ‘yar wansa ce. Duk safiya ta zo ta gyara miki ɗaki ta kuma riƙa yi miki kitso. Wanki da gugar kayanki kuma na yi ma mai yi miki wanki magana, zai riƙa zuwa ya karɓa. Nama da ƙwai za a ci gaba da kawowa. Umma ta riƙa dafa miki tunda kin ce duk matan ta fi su tsafta da iya girki. In kuma duk hakan bai miki ba, to ki shirya mu tafi tare. Nan kuma ta tsalle ta ce Allah ya tsare ta da komawa gidansa. Ya ce to cikin sauran mata na ki zaɓi wadda kike so, zan kawo miki ita. Nan ma ta ce ya rufa mata asiri, ba ta son ko ɗaya. Ya ce ki fahimce ni Hajiya, na ɗauko Ummul Khair da nufin kwana ɗaya za ta yi in mayar da ita. Yan uwanta sun je Kaduna sun yi mata jere. Ita kanta kullum korafin da take yi min kenan. Sai iyayenta da yan uwanta suka ji ta shiru daga tafiyar kwana ɗaya. Ki yi haƙuri Hajiya, a yi mata biki irin na al'ada, in ya so bayan ta tare a Kaduna sai in dawo miki da ita. Da alama da Hajiya ba ta da niyyar fahimtar sa, lallashin ta ya shiga yi, ya ce ya bar ni. Kuɗaɗe ya ciro ya ajiye mata, sai muka fito. Sai da ya shiga motar sai ya leko da kansa. Kina ji na da Hajiya ko? Auren nan kamar ita na yi wa. Ni dai murmushi ne. Na ci gaba da zama a Kankara amma cikin matan yayyinsa mun fi shiri da matar yayansa wadda yake bimawa, yaya Abubakar. Uwar gidansa sunanmu ɗaya da ita, amma ita Umma ake ce mata, ni kuma ina kiranta Maman Ummi, sunan ‘yarta ta farko. Ɗanta na biyu mai suna Faisal ba shi da kiwa, ko ina zan aike shi. Don haka ni kuma komai zan ci da rabonsa. Sanadinsa ƙauna ta wanzu a tsakanina da ita. Sai na lura a gidan matar babban yaya ta biyu wadda yaranta ke kira da Amma. Da sannu sunan ya bi bakin kowa, ita ake faɗa a ji a gidan. Ko a wurin yaya babba ita ce Mandiya. Ɗakin ta nan ne majalisa ta 'yan gidan. Ni dai bana zuwa, haka ma Maman Ummi. Domin amaryan Maman Ummi Usaina 'yar ɗakin Amma ce, amma mutuniyar Muradin ce ta jihar Zamfara. Tana sayar da magungunan mata wanda idan ta je garin su takan saro su ta taho da shi. Bayan tafiyar Tahir na yi wanki, shanya ta kai ni tsakar gidan. Ina cikin shanya na ji yarinya Amma tana ce mu anti, innarmu tana kiranki. Na ce ina zuwa. Na ci gaba da shanya ta sai da na gama na isa ƙofar ta. Na yi mamakin rashin samun kowa a ɗakin. Na shiga da sallama ta amsa tana yi min fara'a. Na so ma gaishe ta, ta ce haba Ummul Khairi, sai ka ce wata baƙuwa, zauna mana. Na zauna ina kallon abubuwan da ta baza a gabanta. To Ummul Khairi, na kira ki ne domin ki gyara kanki. Kin ga duk wannan rawar kafa da Sodangi yake yi da ke, daga zarar kin kare amarci in ba dagewa kika yi da gyaran kanki ba, juya miki baya zai yi. Ga kishiyoyi kina da su, kowace ƙoƙari take daga ta zama ta gaban goshi. Ta shiga lissafa min sunayen magungunan mata da ke a gabanta. To da me da me za a baki? Kunyar ta sa na ɗauki wata robar tsibi, ta ce min 2000. Na ce zan bayar a kawo mata. Ta yi tayin ƙara wasu abubuwan, na ce a'a. Da fitowa ta da ɓangaren su Maman Ummi, wajen Maman Ummi na faɗa. Amaryarta tana ta tsifa a ƙofar ɗakin ta, gani na sai ta gimtsa fuska. Na gaishe ta, ta amsa da ge kamar yadda ta sabe min tun fara shiri na da kishiyarta. Na ɗaga labulen Maman Ummi, zaune take ta sa katon cikin ta, haihuwa ko yau ko gobe. Na shiga na zauna, murmushi take jifa ne da shi. Me kika samo mana ne? Ta tambaye ni tana miƙo min hannu. Na miƙa mata robar tsimin. Ya mutsa fuska ne sai na bata labarin yadda muka yi da Amma. Baki ta riƙe ta ce to tun wuri ki kiyayi kanki. Kin san tip da taya, to haka suke da Halima. Wani kallo ne mata na ce wace ce Halima kuma? Ta gyaɗa kai, lalle ma uwar gidan taki ce baki sani ba. Ajiyar zuciya na yi. Ina jin ki dan san ban kawo ita take nufi ba. To duk wanda Duk wani shige-shige ita ce ke yi wa Halima. Shine dan rashin tsoron Allah ke ma za ta ja ki a jikinta. Masallaci ɗaya limami biyu kenan, ko kuma ke take yi wa shigo-shigo ba zurfi ne? Yanzu nawa ta sayar miki da wannan? Na ce 2,000. Kama baki ta ce lalle za ta mayar da ke saniyar tatsa. 500 take saida shi. Ki yi ƙoƙari ki iya da kanki gudun kada ta kai ki ta baro. Kuma Allah na tuba magunguna, amma ai sai dai rashin sani. Gamje-gamje ne, ba ma iyawa fa tai ba. Tsoro kawai ke sa matan gidan nan sayan abubuwanta. Dan in ba ta yi da kai, ruwa sai ya nemi gagararka a gidan nan. Mun ɗauki wani lokaci muna mai da maganar kafin na koma wurina. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.